Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, masu kallo da su su ji sunanka.
Sunana ma Idris Musa Dagauda.
Ok. To malam, wani irin farin ciki da ka nuna wa masu kallo mu?
Lallai farin ciki ba iyaka, saboda mu a rayuwa babu ranar da ta kai wannan rana muhimmanci da kuma ainihin wato jin daɗi fiye da wannan rana ta samun fiyayyen halitta annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To malam, wani irin saƙo kuke so ku isar wa al'ummar musulmi?
Lalle abin da nake buƙata al'ummar musulmi su faɗaka su gane shine raya wannan a rana ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin haƙƙi da kuma nauyin da ya rataya akan al'ummar musulmi su nuna farin cikin su, domin ba a taɓa samun wani alkhairi a duniya da ya kai wannan ba.
To malam, wani irin saƙo kuma da ku isar wa su masu sukan maulidi?
To lalle su masu sukan maulidi, sai in ce gaskiya wasu daga cikinsu zan kasa su gida kamar uku ko biyu. Na farko, akwai waɗanda kamar ba su san wane ne manzon Allah ɗin ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wasu kuma an ɗora su ne akan wata aƙida wanda haka aka korar da su tun daga magabatansu cewa a kyamaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wani abun da zai ɗaukaka martabarsa, to su suna a ƙalubalantar wannan al'amari ɗin. To amma ala ayyi halin, ko ba komai, Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa da farin ciki ne da murnar ya kamata al'ummar musulmi, da falalar Allah ne ya kamata su nuna farin cikinsu. Saboda haka babu wata rana da ta kai wannan rana muhimmanci a gunmu. Don haka shi yasa muke fitowa mu nuna muryar mu da farin cikin mu akan wannan al'amari.
Masha Allah, malam, UG Channel TV suna mika saƙon gaisuwa na musamman gare ka.
To na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah bar zumunci.